Ya haɗa baki da wasu masu ƙaryar cewa su malaman addini ne, suka kulla sheri akan cewa wai Malam Abdul ya zagi Annabi. Duk wanda yake da hankali, yake bibiya abubuwan da ke faruwa, yake kallon bidiyo da jawaban Sheikh Abdul Jabbar, ba zai taɓa yadda ba. In ba a ce ma Malam Abdul Jabbar gwarzon kare manzon Allah ba, to sai dai a ce mishi Allah ya saka mishi da alkhairi. Da haka abin da ake akan shi zalunci ne. Wasu za su ce me hada shi da 'yan Shi'a, me hada shi da wannan? Ba komai bane ya haɗa mu illa cewa musulunci. Musulunci ya wajabta mana fada da zalunci. Musulunci ya faɗa wajabta mana taimako wanda aka zalunta. Da haka wajibi ne akan kowane musulmi ya ce bai da zalunci ba, irin zalunci da ake ma Sheikh Abdul Jabbar, irin zalunci da aka ma shugaban.
Saboda haka masu addu'a su yi addu'a, matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga Annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da Annabi, ga irin shigarsa, saura kada ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Fatan alheri. To da.